Qur'ani yake da asbabun nuzuli, to shi ma hadisi yana da abin da ake kira asbabul hadisi, dalilan zuwan hadisi.
أول من ألف
Farkon wanda ya littafi akan asbabul hadisi, farkon wanda ya littafi akan asbabul hadisi Jubari, shine Jubari, Abu Hamid ibn Kuzna Jubari.
كرباني.
Jubari. To
فالأكبر.
bayan nan sai Abu Hafsin Umar ibn Muhammad al-Ukbari, wanda shi yayi wafati hijira ta 339. Almajirin Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali ne, wato almajirin ɗan Imam Ahmad ne shi Ukubari ɗin nan. Daga baya an yi wani Ukubari din wanda shi ma ya yi shuhura, amma shi wajen hijira ta 600 da wani abu ya yi wafati. Yan 600 da wani abu shi wannan Ukubari din mai irabul Qur'ani, mai wasu littattafai na nahawu ya yi wafati.
وهو كما في سبب القرآن.
Shi sababul hadisi mubayyin, yana mai bayyanawa lil fiqh ga fiqh wal ma'ani da ma'anonin hadisi. Sanin asbabul hadisi za su taimaka wajen gane fiqhun da hadisin ya kunsa. So da yawa wanda bai san dalilin faɗan magana ba sai ya zamo yi wa maganar bahaguwar fahimta, wanda abin da yake kawo haka bai san dalilin da yasa aka faɗa ba. Amma in ya san dalilin faɗar magana sai ya fi gane ta, ya gane me ake nufi ne hakika da gare ta. Yadda wani a cikin sahabbai ne yake faɗa, abin tsoro ga addini wanda za su zo daga baya, wanda su za su tada Qur'ani, za su tada abin da ya shafi addini, amma ba su san dalilin zuwan wannan. Shi yasa sai a samu a cikin su wanda za su yi masa bahaguwar fahimta, sai masa bahaguwar fahimta, wannan ya jawo su bace ko su batar da wasu ma. To shi yasa shi sanin asbabul hadisi yana taimakawa ga fahimtar hadisi da gano irin ma'anonin da hadisin ya kunsa. Kama fi sababul Qur'ani, inda yake asbabun nuzuli na Qur'ani, yadda malamai suke cewa duk wanda bai san asbabun nuzuli ba, ai bai dace ba ma a daman ya fassara Qur'ani. Ɗaya daga cikin sharuɗan mufassiru mai fassara Qur'ani shine ya zamo ya san asbabun nuzuli. Yadda shi Allah yake faɗa a mai ta sai qira'atul asbab lin nuzuli, qira'atul asbab lin nuzuli yana cikin sharuɗa ko ilmai 14 da ake buƙatar wanda zai fassara Qur'ani ya sani, ya san qira'a, ya san kuma asbabun nuzuli. To haka ma a hadisi.
مثل حديث إنما الأعمال.
Ina misali kamar hadisin innamal a'malu binniyati, hadisin nan wanda yake mai shuhura ƙwarai, wanda Buhari ya buɗe littafinsa da shi, wanda Muslim ma ya ruwaito shi, ma duk kusan ma abuta littattafan nan sun ruwaito shi, Imam Malik ma ya ruwaito shi a Muwadda, amma a ruwayar Muhammad ibn al-Hasan ba a ruwayar Yahya ibn Yahya ba. To sababin wannan hadisi innamal a'malu binniyati, a abin da malamai suka ruwaito yanda suka faɗa,
هاجر لأم قيس.
wato a wata nusar fi ma rawan nuqalu, sababu fi ma rawan nuqalu, muhajir wani mai hijira ne li Ummi Qais, ya hijira daga Makka zuwa Madina don wata mace da ake kira Ummu Qais. Ana hijira daga Makka zuwa Madina don a tsira da addini, ana hijira don a samu a tsira da addini, amma shi wata mace ce ta tsone masa ido a Madina, shi yasa ya bar Makka ya tafi Madina domin ita kainaka, don ya samu ya aure ta, don ya samu ya aure ta. Min san zikirun ra'atin fi sala, wannan ne yasa aka ambace a wai ra'atin yankewa ko a wai ra'atin ya tazawwajuha, wanda ya hijira wato dan wata mace da zai aura, to fa hijratu ila ma hajara ilaihi. To an ce shi hadisin a gaba ɗaya sai ibn Mas'udin ya ruwaito shi da sanadinsa daga Abdullahi Mas'ud, ya ce wanda ya hijira dan ya samu wani abu, to shikenan in ya samu wannan abun hijirarsa ta yi masa amfani, amma dai kai ya ɗauka hijirar ta za ta yi masa amfani a lahira ko tana da wani matsayi wajen Allah. Ya ce akwai wani mutum da ya hijira don ya auri wata mace da ake ce da ita Ummu Qais.
Shi yasa ake ce da shi Muhajiru Ummi Qais. Kuma Dabarani ya rawaito hadisin da lafazin cewa akwai wani mutum a cikin mu da ya nemi auren wata mace ana ce da ita Ummu Kawai Qais. Tace ita ba za ta yi ta aure shi ba sai in yayi hijira. Yayi hijirar sannan ya samu ya aure ta. Shi yasa har muke ce masa mai hijira don Ummu Qais. Mai hijira don Ummu Qais. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce da ya kawo wannan ruwa ta Dabarani ya ce isnadi ne ingantacce a wanda yake ya zo bisa sharaɗin Buhari da Muslim, illa iyaka ba a bayyana a fili ba a cikin hadisin a wannan ruwayar cewa an faɗi wannan magana ne saboda haka. To, wato wannan gaba ɗaya wannan babin Iraki bai kawo shi ba a Alfiyatul Hadisi. Daga akan Iraki. Amma za mu ga shi Abdullahi shi ma dai a littafinsa Misbahur Rawi ya kawo babi musamman akan asbabul hadisi ko wa ana bi asbabil hadisi tunqalu fihi ko wa ana bi asbabil hadisi tunqalu, yanda yake shi Abdullahi